Mata iyayen giji, in babu mu gida kango ne.
Abu Yasir Online Institute.
Wai shin me yasa mata da dama suke ganin cewa idan sun ɗauki mazajensu tamkar iyaye kamar sun faɗi ne? To idan kina wannan tunanin, ki farga daga dogon baccin da kika tashi, domin hakan ba komai bane ba. Me yasa muke mantawa da cewa aljannan mu na ƙarƙashin mazajenmu? Do daga jin haka ma kaɗai kin san cewa aure ba ƙaramar ibada ba ce ba. Sannan kuma zama tare ai zo mu zauna zo mu saɓa ne. Amma fa yawanci abin da yake kawo raini tsakanin miji da mata ba zai wuce abin da matan zamanin nan suka ɗauka ba. Suna ganin cewa gidan miji tamkar wani guri ne da za a kwanta a huta a ji daɗi, domin su ci mai kyau, su sha mai kyau, su kuma kwanta a mai kyau. Amma duk da haka sun manta da cewa ibada suka zo yi. To daga zarar kuma sun ga mijin nasu ba shi da halin da zai yi musu haka, sai su ɗauke shi tamkar tuwon tishi, ba shi da kima ko daraja a idonsu. To kun ga kuwa muna da gagarumar matsala a rayuwarmu, domin a yanzu muna aikata manya-manyan laifuka, sannan kuma muna ɗaukan su ba komai bane ba. Ya kamata mu sa a ranmu cewa aure ibada ne kuma raya sunna ce ta fiyayyen halitta. Da za mu yi amfani da wannan, da mun ga alfanunsa duniya da lahira. Wannan saƙon jan hankali ne tare da faɗakarwa daga Abu Yasir Institute. Ni ce Amina Bello Abbas, a koda yaushe ni nake gabatar muku da wannan shirin.
Abu Yasir Institute makaranta ce kyauta don tallafawa al'umma, musamman ma waɗanda suke zaune a ƙasashen da ba na musulmai ba, kan karatun addini kai har ma da na zamani. A Abu Yasir Institute akwai ƙwararrun malamai masu koyar da Ƙur'ani, hadisi, fiqihu, tauhidi da tajawidi da sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dai sauransu. Ilimi hasken rayuwa. Abu Yasir Institute, makaranta kyauta.